Idan kana da arziki, ka je ka ƙauyenku ko garinku, ka assasa wata center, ko ta karantar da yara sana'a, ko ta koya musu harkar noma, ko ka ɗauki wasu ka biya musu kuɗin makaranta su je su yi karatu su zama mutane, ko kuma ka taimaki wasu su shiga kasuwa, a koya musu kasuwa. Ba in ka ba mutum bai taɓa kasuwa ba jari, ka ce je ka kasuwa, cinye kuɗin zai yi. Sai ya je kasuwar ya yi aiki ƙarƙashin wani, ya koya, ya ɗan nemi foundation ɗin jarinsa naira miliyan 1, sai ka ƙara masa miliyan 1, to zai iya yi. Amma haka kawai mutum na zaune a bakin temple ɗin shayi, sai ka kira shi ga jarin miliyan 1, ba aure zai ƙara. Ina gaya maka haka ne, aure zai ƙara. Ai mafiya yawan mutanenmu haka ne. Ina sati da ya wuce akwai wasu abokanan karatu na secondary school da muka sha ruwa tare da su. Mun rabu sama da shekara 32 da suka wuce. To muna shan ruwa, sai nake dan tunatar da su akan muhimmancin kowa ya koma society ya ga me zai iya yi na taimako. Ina faɗa, sai ɗaya daga cikinsu ya ce, "Malam, ai na je na yi last year, waɗanda na ware na basu, mafiya yawa aure suka ƙara." Na ce matsala ɗaya aka samu shine ka ba su jari, ba su je sun koyi kasuwar ba. Ai sai mutum ya je ya wahala, in ya koya tukunna, in ka ƙara mar sai iya. Amma duk wanda bai san wahalan kuɗi ba ka bashi, kashewa zai yi. Me yasa ake cewa dukiyar gado ba ta da albarka? Ba ba ta da albarka ba ne, wanda aka bashi bai san wahalan yadda aka neme ta ba ne.